Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Tafiya mabuɗin ilimi. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. To yau ma dai shirin naku ne masu saurare. Wannan karan kuma za mu tattauna ne da wata baiwar Allah wadda ita ma ta kasance a wata ƙasa. To kuma dai menene wannan baiwar Allah? Ita dai sunanta Maman Aisha. A yanzu ne za mu yi magana da ita, za kuma mu tattauna da ita mu ji yadda take da kuma yadda aka yi ta fita ya zuwa ƙasar da take da kuma abin da take riska a ƙasar da take. Sunana Saminu Suleiman, ana kirana da Saminu Algaita, ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Salamu alaiki Mama Aisha, da fatan kina lafiya. Barka da shigowa shirinmu na Tafiya Mabuɗin Ilimi. Duk da cewa na ji kina ɗauke da bayanai masu tsayi, kuma bayanan Allah yadda na fuskanci ba za mu iya gama su a wannan zaman ba, mu sake sakawa har zuwa lokacin da za mu ƙarar da bayanan naki. Domin tattaunawar ta yi matuƙar muhimmanci sosai, kuma mun ji daɗi da yadda kika shigo da wannan al'amari. Idan ba za ki damu ba, muna so ki fara da ba mu labarin yadda kika tafi ita wannan ƙasa.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
To, assalamu alaikum. Na gode wa Allah da ya bani wannan dama na in faɗi abin da na sani akan abubuwan da yake faruwa akan shagalat. To, eh tabbas ni na kasance ɗaya daga cikin shagalat. Yanzu haka shekaru na 2 da wata 3, ina dosan na uku ne ma, ina dosan shekaru na uku kenan. To, zuwa nana. Kuma lokacin da zan taho ni na yi ra'ayi, na ga cewa ina so in zo, ni na bi duk yadda ake bi a taho. Ni na nemi agent ɗin inda suke, na tafi inda suke.
Na gane.
Daga farko ma mace ne muka fara magana da ita. A astagfirullah, daga farko wani namiji ne ana ce mishi Mamman Ɗayar, mazaunin Maiduguri. So muka fara magana da shi, ina so in taho haka. To lokacin bai yi ba. So sai na haƙura da tahowan. Yan uwana suka ce min lallai lallai ba za su bar ni in taho ba, sai dai in na yi aure, in mijina yana so in taho sai ya bar ni shi in taho. To na haƙura na bari, muka haƙura. Mai sunan shi, na ce wa Mamman Ɗayar gashi gashi, so ba zan samu daman tahowa ba. To aka bar magana. Bayan na yi aure, Allah cikin ikonsa ya ƙaddara cewa zan taho. To muka yi magana da mijina, na je na samu gidanmu na faɗa wa iyayena, shi ma na sa shi ya je faɗa wa iyayena, sannan ya sanar wa iyayensa cewa zan tafi, suka amince. So ƴan uwana suka shige min gaba. Yayana ya ce min in je in tambaya nawa ne ake buƙata ake biya da kuma mene za a yi. Na je na samu agent, akwai agent mace. Na same ta, ta ce min first in je ni in fara yin test a in ga me da me ne nake da shi.
Na'am.
Medical check-up. Na je ni na je na yi, na dawo na faɗa musu gashi bani da matsalan komai, kawai malaria ne da ni. To ta ce ni in je ni in yi passport. Na je na yi passport, sannan muka dawo, ta ɗauki hoton passport ɗin sai ta yi forwarding ɗin shi Abuja. To muna nan bayan sati 2 haka sai ta ce min to mu nemi kuɗi za mu je mu za a je a yi mana medical check-up a Abuja. So muka je aka yi mana, muka tashi lokacin mu Mu biyar ne ina ga, in ban manta ba. Muka tafi duka mu mata, muka je mu can. Su agent ɗin su suka zo suka tarbe mu. Me sunan shi, muka zo suka kai mu masauki, muka samu mata da yawa. Wasu za su tafi a daddare, wasu da safe ne za su tafi, wasu washe, wasu sai me sunan shi, sai wata washe garin za su tafi. Haka ga nan dai mata da yawa, wasu kuma sun zo su ma za a musu medical check-up ɗin ne. Muka zauna muka kwana, washe gari da safe aka je aka yi mana check-up, medical check-up, sai da me sunan shi, sai yamma aka gama. To sai muka sake kwana, sai washe gari sannan muka koma gida. So muka zauna mun jira dai, kullum muna kiran waya mu ji cewa yaya ne, yaushe za a wannan, yaushe za a kira mu, kaza da kaza. So har ranar da Allah ya sa muka samu biza, aka sanar da mu cewa to mu shirya, ranar kaza za mu taho. So muka shirya, muka yi sallama da yan uwanmu, muka tafi. Muka tafi Kano, ta Kano muka tafi. Agent ɗin su suka samu, me sunan shi, ya turo ƙaninsa ya ɗauke ni ya kai ni gidan iyayen shi. A gidan iyayensa, a ɗakin mahaifiyarsu, a nan na kwana. So washe gari sai da daddare sannan suka ɗauke ni daga nan, ƙaninsa ne ma ya ɗauke ni, sannan muka tafi. Ya kai ni airport, aka haɗa ni da sauran mata. So muka zauna a nan a waje muka jira har sai lokacin da aka fara yin me sunan shi, aka fara yin jigilan mutane suna shiga. So sannan aka ce mana mu ma mu shiga. So muka shiga mutum bibbiyu. To aka shishigar da mu mutum bibbiyu. Bayan mun shiga aka gama yin checking ɗinmu kaza da kaza, bamu da wani matsala, babu waye. Muka je muka samu masauki muka zauna har muka zo a jirgi ta zo ta muka shiga muka tashi muka zo muka sauka a Jidda. To daga Jidda nan muka rabu, ni ɗaya na taho, me sunan shi, Riyadh. Daga Jidda na hau jirgin Riyadh, na taho Riyadh. Su suka tafi Abaha.
To yanzu idan na fahimce ki, kina da abin da za ki faɗa kenan dangane da abubuwan da muka tattauna a baya da sauran 'yan uwanki?
Me sunan shi, gaskiya wasu 'yan uwanmu na nan gaskiya ba sa mana adalci. Ni tambayan da nake so in yi wa mazauna nan da wayanda suke zaune a ƙasar Oman, wayanda suka ce suna da matsala. Matsalan cewa ana neman su da wasu wayanda suke cewa ana yanka su, a kashe su, a mai sunan shi, a zubar da su a bola.
Na'am. Muna jinki.
A gaskiya a cikin maganganun nan da aka yi, magana ɗaya ce zan iya gaskatawa.
Ta me ba?
Magana ɗaya ce zan iya gaskatawa, maganar rashin ba da kuɗi. Maganar rashin ba da kuɗi tabbas. Tabbas ko a ina ne wannan, me sunan shi, ba lallai a Saudiya ba, ba lallai a me sunan shi a wannan ba, me sunan shi, a Oman ba. Akwai matsalan ba da kuɗi. Yanzu haka ni da nake magana wata 7, wata 7 ban karɓi salary na ba. Wai ba za a bani ba, ban karɓa ba ne. So ko ina da kwai matsalan ba da kuɗi, ko ina da kwai wannan matsalan. Kuma gaskiya muna da matsala mu 'yan Najeriya, har ga Allah a faɗi gaskiya. Me yasa duk ƙasashen duniyan nan ba a samun matsala bas Najeriya? Bas Najeriya muke da mushkila, me yasa? A ƙasashen da suke zuwa akwai Philippines, akwai India, akwai Indonesia, akwai me sunan shi, Sri Lanka, akwai Bangladesh, akwai Ethiopia, akwai me sunan shi, Uganda. Ƙasashe da yawa suna zuwa nan.
To me kike tunanin ya zama shine babbar matsalar mu?
Mu matsalar mu, ƙasashen nan gaba ɗaya sauran ana yi musu training. Yanzu bayan ba da misali da 'yan Najeriya, yanzu a ɗauko 'yar Philippines da 'yar me sunan shi, da 'yar India, a haɗa su da 'yan Najeriya. Wallahi za su kada 'yan Najeriya, za su kada ita a me, a tsaftace gida. 'Yan Najeriya bata sanya za ta yi ta tsaftace gida ba, saboda yawancin mu har ga Allah ba wai kushewa ko wannan ba ne ba, mu tashi a gidajen da akwai tiles.
Da kwai wannan ana shara da me sunan shi, da injin ɗin shara. Yawancin mu, ni ma ban san injin ɗin shara ba sai da na zo nan na koya. So yawancin mu da kwai waɗanda ba su yi makaranta ba, makarantar da aka yi bai yi zurfi ba. Mu 'yan Najeriya, me sunan shi, ba mu iya shiga da fita. A'a, mun ga wannan abun mu, me sunan shi, sai mun koye shi, sai mun yi wannan. Ba mu iya wannan ba. Cake wannan cake, a bawa 'yan Najeriya a ce ta yi cake, ba za ta iya ba. Shayi wannan shayi banza, shayi da me sunan shi, da Lipton da siga, a bawa 'yan Najeriya ta dafa, wallahi wata ba za ta dafa shi daidai ba. Dole sai ta yi shirme, dole sai ta, me sunan shi, sai ta yi dattin guri. So mu 'yan Najeriya muna da matsala. Matsalar mu ɗaya, ba a yi mana training kafin mu taho, ba a yi mana training kafin mu taho. So duk gaba ɗaya wa'innan ƙasashen sauran ba su da wannan matsalar. Kowane style ɗin abinci ne Filipinin za ta iya yi kuma za a ci. Filipinin ba za ta yi maka, mai sunan shi, ko wanke-wanke ne sai ta sa gloves, za ta yi wanke-wanke, ta tsaftace maka ko ina, za ta yi shi saf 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 saf. Amma 'yan Najeriya ba mu iya ba. Yawancin 'yan Najeriya, bar mu gyaran jiki ma, gyaran jiki, akwai wacce za ta yi wata, mai sunan shi, bata wanke kanta ba. So ka'idan sauran ƙasashen waje duka waɗanda na lissafa, kullum sai su, me sunan shi, sai sun yi, in za su wanka sai sun wanke kansu. So nan matsalan ƙasar nan, ƙasashen waje idan zaka zauna Larabawa, zaka zauna ƙasar Saudi da wannan, zai tsaftace jikinka zai zama maka wajibi ne, wajibi ne. Dole sai ka tsaftace, dole in za ka yi wanka sai ka wanke kanka, ka tsaftace jikinka gaba ɗaya, jikinka ya zama fes fes, babu datti, babu wani hamami. Mu 'yan Najeriya ba mu damu da wannan ba, muna da matsala sosai. A ɗauko matsalar mu, a faɗi menene matsalan 'yan Najeriya kafin a zo a yi complain ɗin matsalan, me sunan shi, su 'yan ƙasar nan, abin da suke, me sunan shi, suke sa su ma suke sa suke tunzura suke yin wani abu. So 'yan Najeriya gaskiya muna da matsala. Matsalolin da na, me sunan shi, da na lissafa kenan. 'Yan Najeriya ba su iya yin abincin ƙasar waje ba, ba su iya tsaftace gida ba. Wata sai an yi wata ɗaya, wata 2 ana koyar da ita ya za ta yi ta yi sharan injin ɗin wannan da yare da yare. Sannan 'yan Najeriya ba su iya sabon zama a, me sunan shi, wani ba wai na ce duka ba, 'yan Najeriya mu da muke zuwa aikatau, mu da muke zuwa aikatau, mu shagalat, ban ce wayayyun mata a irin shugabannin ƙasa da matan wannan da waye masu kuɗi ba, no, mu shagalat, ai mu shagalat talakawa nake magana. Duk wanda muka zo ɗin nan, babu wacce ta fito, me sunan shi, babu wacce ta fito gidansu da kwai injin ɗin shara, da kwai injin ɗin, me sunan shi, mopping, da kwai waye waye, da kwai injin ɗin wanki da waye. Duk wannan abun babu, babu, babu. Me sunan shi, a'a, gidansu, me sunan shi, wanda muka fito, a'a, gidansu ana yin wannan cake da su waye waye, sai dai ta gani an yi a TV ko kuma ta gani an yi a, me sunan shi, a make make ko a wannan ta je ta saya. So duk wannan ba mu iya ba. To mu talakawa nake magana a kai, dan Allah sauran matan ku fahimci me ne nake, me sunan shi, nake faɗa ɗin. So mu 'yan Najeriya muna da wannan matsala. So in muka zo nan ba mu iya wannan abun ba. Sannan mu 'yan Najeriya mun saba da cewa yaro ƙarami baya yi wa babban mutum rashin kunya. So su nan ƙasar ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kai ɗan aiki, matsayinka ɗan aiki. Su yaransu, su kansu iyayen yaran za su iya iyayen tsawa. So mu kuma ba mu saba haka ba. Mun saba cewa yaro ko ɗan waye ne ya yi maka tsawa ko kuma ya yi wa babban rashin kunya, za ka make shi. To su nan ba haka ba ne, ba a dukan 'ya'yansu, ba a dukan 'ya'yansu. So taimakon da agents ɗin nan da za su yi mana kenan, taimakon ɗin da, me sunan shi, agent ɗin ƙasar, me sunan shi, Saudiya da waye waye da za su yi mana kenan, su taimaka wa agent ɗinmu na Najeriya a buɗe musu gurin da za su rinƙa yi wa, me sunan shi, ma'aikata training kafin su taho. A yi musu training kafin su zo, su a sanar da su da kaza da kaza da kaza da kaza. Gaskiya agent ɗinmu suna yin iyakacin ƙoƙarinsu akan wannan matsala.
Sannan matsalolin da aka ce ana fuskanta na kashe mutum da wannan, gaskiya ya kamata ku rinƙa yin adalci. Kashe rai fa, kashe ɗan adam fa, ba kashe kiyashi ba, ba yanka akuya ba, ba kaza, mutum fa a kashe shi a yanka sa fa. Kun san ƙasashen waje kuwa? Kun san ya suke, me sunan shi wannan ɗinsu? Kun san wai a ina ne ma ake ajiye shara? Ba su fa suke zuwa su je su saka a bola ba. Kun san wa yake so ya ɗauki shara? Injin ne, motar shara ne take zuwa ta ɗauki shara. Tun daga ƙofar gidanka za ta markaɗa. Su ma'aikatan da suka zo suka ɗauki shara a ƙofar gidanka, suka saka shi a cikin injin ya niƙa sa, suka kalli jini da me sunan shi da kasusuwa, mahaukata ne ba za su kira polisawa su yi musu magana ba? A kashe mutum a ajiye shi a nan, sannan a ɗaga mutum a cikin leda a je a wurgar da shi a bola. Ku yi wa mutane adalci. Ya kamata ku fito ku faɗa mana gaskiya, ku faɗa mana tabbacin cewa eh, tabbas an kashe ɗin. Babu yadda za a kashe mutum a ƙasar nan, ƙasar Saudi da Oman, babu yadda za a kashe mutum sannan a bar shi wannan. Musamman ƙasar Saudi, dole ne in an kashe ka, hatta masallacin da za a sallace ka sai an yi ma takarda daga me sunan shi, meye ne sanadiyar mutuwanka. Dole sai sun yi report, musamman ma kai dan aiki, dole sai an yi report. Da kwai wacce ta mutu, me sunan shi, kwanakin baya. Kun san a ina ta mutu? Ina irin wannan ruwa, me sunan shi, menene ma mu muke ce kogi ko? To nan sun je su da yara, da ita da madan da me sunan shi da mijin madan, sun je su da me sunan shi da 'ya'yan suna wasa. To ita ma tana wasa da yaran. To sai ruwa ya ja yara biyu, ya ja su. To ita kuma sai ta yi ƙoƙarin ta ceto yaran. Ta jawo yaran ta fidda su bakin nan, ita kuma igiyar ruwa ya ja ta. Har yau har gobe, har yau har gobe ana labarin wannan yarinyar, ruwa ya tafi da ita, ba a ga inda take ba. Amma sai da aka rubuta komai a rubuce, aka sanar da iyayenta, me sunan shi, me sunan shi, ita yar wannan ne ma, yar Indiya ne. Aka sanar da iyayenta ga nan abin da ya faru, aka yi communicating da su, gashi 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 abin da ya faru. Har yau idan kuna so ku samu labar, me sunan shi, labarin, kamar musamman ma kai, me sunan shi, mutanen algetan nan, za ku samu ku rubuta me sunan shi, problem din shagalat, problem, matsalolin me sunan shi, shagalat, ko kuma aljarima hagga shagala, aljarima hagga shagala. Ku rubuta wannan kalmar akan YouTube, zai fito muku, za ku gani a Larabci. Har yaron da ruwa ya ja shi yana cewa wacce ta taimake mu amma ruwa ya ja ta, har yau ba mu ganta ba, mun rasa ta. Yaron yana bayani a kai. Kashe rai, babu yadda za a yi a kashe ki a cikin ƙasar, me sunan shi, Saudi, a kashe ki a barki a jefa ki a bola. Nan ba Najeriya bane da za a ƙulla shara a je a aje shi a bola. Ni tun da na zo ƙasar nan, shekara na yanzu 2 da me sunan shi da wata 3, ban taɓa ganin bola ba. Kuma ina fita, yawanci ina fita, zan je ni ma, za mu je make, za mu je mu ina ina, ina fita sosai, amma ban taɓa gamuwa da bola ba. Ina dai gamuwa da motar ɗiban shara, amma ban gamu da bola ba. So dan Allah ina buƙatan a faɗa min a ina ne bolan da ake ƙulla mutum a leda. Wacce ta yi magana ta ce an kai ta Oman ɗin nan, eh, ta ce ana sai a kashe mutum, suna da zundumemiyar leda a ƙulla mutum. Wannan zundumemiyar ledan da aka kawo na zuba shara ne, yar uwa, ba na ƙulla mutum bane, ba wai a kashe mutum a ƙulla bane. Mutum fa, ɗan adam fa. Ku rinƙa yi wa mutane adalci. Wallahi wani masifan ko kuke jawo kanku. Allah, wani masifan ko kuke jawo kanku. Bakin mutum ko, wallahi bakin mutum ya rinka sanin mene zai faɗa. Mu muna zaune da Larabawa, har yau gobe muna zaune. Ni na yi aiki a gidan Larabawa, me sunan shi, gida uku. Na yi aiki gida uku. First na zauna a Riyadh, na biyu na zauna a Buraidar, na ukun ma kuma ina cikin Buraidar. Kuma duka gida daban-daban. Wancan na yi wata 2, wannan na yi wata 8, wannan shi kuma na yi shekara 1. Dukansu daban-daban, amma duk problem ɗinsu, ban fita daga gidan saboda an neme ni ba, ban fita daga gidan saboda me sunan shi ana so a kashe ni ba.
Na ɗayan na fita daga gidan saboda idan na gama aikina a wannan gidan, in na gama aikina da aka bani, zan yi shara, zan yi mopping, zan tashi me sunan shi ƙarfe 7, zan yi shara, zan yi mopping, in me sunan shi, in gyaggyara ko ina, in yi karyawa na, in yi shayi da gawan ajiye shi a cikin sala kenan falo, sai in yi karyawa na, in je in zauna a ɗaki na, in ci, in kunna talabijin, in zauna. In ta tashi sai mu yi abincin rana da ita. So ita matsalanta, in na gama aiki a gidanta sai ta ce in je ni gidan mahaifiyarta, yana kusa da mu, in je ni in yi aiki a gidan mahaifiyarta, kuma aikin gidan mahaifiyarta yana da yawa. So ni kuma ka'ida na a kamfani, ce min aka yi gida ɗaya kuma salary ɗaya za a bani, ba a ce min za a bani salary biyu ba. So har muka yi magana da ita, na ce mata idan zan yi nan aikin sannan zan yi can aikin, zaki bani salary biyu. Ya za a yi an bata, ya za a yi ta bani salary biyu, ita ba madam ɗina ba? Na ce ke madam ɗina ne kenan, a gidanki zan yi aiki. Babu kamfanin da suka ce min zan yi aiki a gida biyu daga Najeriya har Saudi. In kuma sun faɗa miki, ki ganan lambar na Najeriya, ki kira min su, na Saudin ma ku je a mu je mu magana. So akan wannan magana har sai da muka je mu kamfani. Mun je mu kamfani a nan, sunan kamfani a nan ƙasar Saudiya Maktab. Mun je mu Maktab, ɗaya daga cikin kamfanoni. Mun je ɗaya, an kira wani su me sunan shi, wani Sudani, mazaunin Sudan. Dama ni asali kafin in taho na iya me sunan shi, ina jin Larabci, saboda na iya shuwa, yare na shuwa. So ina jin Larabci, Larabci ba bani wahala. Aka kira shi, aka ce min a kira min me sunan shi, a kira min ɗan Najeriya mu yi magana. Aka kira min 'yan Najeriya, mene matsalan shi? Na faɗa mishi, na ce ni gashi nan, me sunan shi, ni zan gama aiki a nan, ina zaune da ita lafiya, zan gama aiki a nan, amma sai ta ce min sai na aiki a gidan mamata. Ya ce ba za ki aiki a gidan mamata ba, ko ta barki ki rinka yi aiki a gidanta ita ɗaya, ko kuma me sunan shi, a sanja miki gida. Na ce ni a sanja min gida, na tafi akan haka. So daga baya suka ce min to shikenan, ba kuma in je ni din, in ta sake cewa in je ni gidan mamata in yi aiki din, sai a sake dawo da ni. In ce ba zan zauna ba, su da ni. So daga baya suka dawo da ni kamfani, sannan aka kawo ni Buraida. Na zo ni Buraidar, na zauna wata 8 a gidansu. Wata 8, gidan babba ne, hawa uku, sama, tsakiya, ƙasa, kuma duka manyan hawa ne. Ni zan share kowane safe, ni zan share, ni zan yi mopping, ni zan yi abinci, ni zan yi breakfast, ni zan yi me sunan shi, lunch and dinner, duka ni kaɗai zan yi. Zan yi me zan sa, zan goge kaya, zan yi saka injin ɗin mai wankin, zan saka kaya a cikin injin ɗin wanki a wanke gaba ɗaya. Ni kaɗai zan yi kullum kullum. Aiki ya yi yawa. Ina yin wannan, ta ce in zo in yi wannan, a'a, in matsa mata kafanta, a'a kaza, tana yi min sannan kuma tana da masifa. Kawai sai ta yi mai sunan shi, ta yi masifa, ta yi ta faɗa. To matsalan da na fuskanta, so da abun nata ina ganin zai ƙare, zai wuce, zai wuce, na ga ba zai wuce ba, ranan kawai nace mata ba zan yi ba. Da na kwanta da safe, daman tana a samun a me sunan shi time, zan tashi ƙarfe 8:30, ita kuma a gidanta 8:30 zan tashi, zan fara aiki. So na ce mata ba zan tashi ba. Wance, me yasa baki tashi ba? Na ce ba zan tashi ba. Me yasa, baki da lafiya? Na ce lafiya na kalau, kawai aikin da na gama yi a cikin gidan, ba zan yi aiki ba, babu wanda ya isa ya saka ni aiki a cikin gidan, ba zan yi ba, ku mai da ni kamfani. Mun mai da ke kamfani, Najeriya za su mai da ke. Na ce eh, su suka ɗauki nauyin zuwa na, ai su mai da ni Najeriya, bai shafe ki ba. So ba zan yi aikin ba. So daga nan na yi kwana 3 a cikin gidan, ina ci, ina sha, ina zaune a cikin gidan, cikin ɗaki na, in sako in ebi abin da nake so in ci, in je in ci in sha. Bata duke ni ba, bata isa ba. Duk barazananta kawai ta yi ihu ne, in yi mata ihu ni ma a kanta. Bata isa ta daga hannu ta duke ni ba, sai dai ta ce min isir khair insha Allah, sai kasance alkhairi. In ce mata in Allah ya yarda. Ta gama masifan ta, nima an mata masifa, ba ta daga hannu ta duke ni ba ko kuma wannan. Da ta ga da gasken eh ba zan yi aikin ba, sai ta ɗauko ni ta kawo ni kamfani. So na yi sati 2 a kamfani. Kamfani da kwai me sunan shi, babban guri ne, babban guri ne.
Kowane ɗaki da kwai ɗakin Najeriya, da kwai India, da kwai Philippines, da kwai waye, kuma ko ina da kwai, kuna da AC, ko ina da kwai gado, gado da katifa da bargonki da filonki da durowanki na sa kaya. Kullum da safe za a baki sabulu ɗan ƙaramin nan, za a baki mai ɗan ƙarami, za a baki me sunan shi, soso da suwaye. Abinci sau huɗu za ki ci, sau huɗu za ki ci abinci. Wata wanda a gidansu ma ba ta ci, sau huɗu za ki ci abinci a kamfani. Kuna da ma'aikata wanda suke muku, wanda suke yin shara. Kuna da injin ɗin da kuke yin wanki, inji ba ƙwaya ɗaya ba, ba ƙwaya biyu ba. Kuna da injin ɗin da za ku sa kaya ku wanke kayanku, za ku sa kayan da kuke so, maza ba sa shigowa inda kuke kwata-kwata, ma'aikatan ku mata ne wanda suke lura da ku. Kuna da me sunan shi, wannan, kuna da ɗan kemis ƙarami wanda ake duba ku. Mutum bata da lafiya, za a duba jininta, za a duba me sunan shi, mene matsalan da ke da shi, kina da hawan jini, kina da me, za a baki magani, za a baki komai, za a kawo muku kayan sawa a rarraba muku. Kullum za a baku breakfast, sannan a baku dinner, a baku lunch. Bayan me sunan shi, bayan kun yi dinner, da kwai abincin da za ku ci. Sannan kuna da TV a ɗakin da kuke cin abincin. Kowane wannan, kowane ƙasa da tebur ɗinsu dogo da kujerunsu a jere, za su zauna su ci abinci. In kun gama kuma da kwai TV a gurin da remote ɗinsa, su MBC da su waye waye waye, duk za ku sa abin da kuke so, za ku jumma uku zauna ku kallo. Za ku yi kallo, a'a wasu za su je su yi hira, a'a wasu za su yi karatu, wasu za su yi komi. Da kwai littattafai haka nan aje su a waje, duk kowane ƙasa da kwai littafin da in kuna so, me sunan shi, mutum yana so zai ɗauka ya karanta. Kamfani suna duk iya ƙoƙarin su ana. So ni ban taɓa ganin, duk waɗanda muke tare da su a nan, ban taɓa jin wanda ta ce kamfani sun bata matsala ba. Ban taɓa jin wanda ta ce kamfani sun me sunan sun mata matsala ba. To ina ga yawancin waɗanda suka zo, waɗanda suke maganan nan, ina ga ba ku yi karatu ba ne. Amma in kun yi karatu, a cikin takaddan da zaki taho, takaddan da kamfani suka baki zaki taho, kin san sunan kamfanin, kin san sunan agent ɗin da ya kawo ki. Ni har yanzu agent ɗin da suka kawo ni ina magana da su ta waya, ta WhatsApp, ta me, ina magana da su, duk na san su. Ina magana da su har yau. In ina so abu wani, me sunan shi, za a kawo shi ko kuma wani ya mana ɗin, zan yi magana da su direct. Da kai wanda zai ke so ya taho kaza da kaza da kaza. To nawa ne zai tanada, waye waye waye. Ok, to shikenan, faɗa mishi ya tanadi kaza, ya tanadi kaza. Har yau har gobe mutane suna tahowa. So kuma amma ku ce an kashe mutum.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da tattauna da wannan baiwar Allah, domin firar tamu ta ɗau tsawon lokaci sosai. Daga baya bayan mun tattauna za mu ji ta bakin ku, za mu ji kuma ra'ayoyinku dangane da abin da ta faɗa. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.